Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai ne na samu abin da wani yake cewa an ɗau mu ta yaya zai haddace Alƙur'ani. Abu na farko da za ka yi idan kana so ka haddace Alƙur'ani shine ikhlasi. Za ka yi don Allah. Kawai kada ka yi saboda a kira ka Alaramma ko Sheikh ko Alaramma ko Sheikh ko wani abu haka. Za ka yi ne saboda Allah. Ka sa ba kanka kawai za ka yi ne saboda Allah, ba wai a dinga kiran ka Alaramma kana karatu wani guri ba, ana biyan ka yadda kaga alarammomi suna ko ka je wurin musabuka. A'a, ba haka nan ba, za ka yi ne saboda Allah. Na abu na biyu ne za ka ware lokaci. To Alƙur'ani za ka ba shi mafi yawancin lokacin, ba a ɗauki gaba ɗaya za ka ba shi sosai. Za ka ɗauki lokaci da yawa ka ba shi, sai idan lokaci ya yi ba wani abu da zai shiga, za a ajiye, ba Facebook, ba Twitter, ba WhatsApp, ba Instagram, babu sauran abubuwa, babu internet, gaba ɗaya za a ajiye waya. Sai ka ajiye da sai ka ci gaba, sai ka ɗauki karatun naka Alƙur'ani ka yi. Sannan akwai lokuta da malamai suke gaya mana cewa da ake karatun Ƙur'ani, lokaci kamar da yake shiga, kamar lokacin bayan sallar asuba. Idan haka lokacin da yake, lokacin da zaka ji shi ba sanyi ba zafi, idan haka babu hayaniya sosai. Sannan lokacin ka tashi daga bacci, idon ka ba da komai, memory ka yana fresh, ba wani abu da zai dame ka, baka da wani tunani da yawa. Saboda haka lokaci karatun yana shiga. Wani mun sun gaya mana cewa karatu yana shiga lallai lokacin sosai ga wayanda suke hadda. Sannan kamar za ka ɗibi lokaci ne kamar awa, tunda yanzu mu da yake mu 'yan makaranta muna zuwa makaranta haka, kaga ba zai yi ka samu awa 2 da safe ba, tunda idan an gama sallah yanzu da lokaci yake 5:40 ake sallah, zuwa 6 dai an gama, ka gama abin azkar ɗin da za ka yi, ba zai ka samu awa 2 gaskiya ka yi karatu ba na hadda. Sai guda haka za ka raba lokacin, idan ka ɗai da safe haka kai kamar rabin shafi, sai kuma daga baya da daddare idan za ka kwanta bacci, idan ba ka kwanciya da wuri sai ka karanta, ko da kana kwanciya da wuri ka samu lokacin da za ka yi bayan isha, sai ka karanta, za ka haɗa shafi ɗaya kenan. Amma abin da gaskiya malaman su gaya mana cewa idan za ka fara hadda kana sabo, to dole ka ajiye, kada ka ɗauka da yawa. Za ka yi a kaɗan kaɗan ne, kada ka ɗauki ka yi shafi ɗaya, kamata ka fara daga rabin shafi. Don zai iya tuna lokacin da mu ma muke tare da Malam Salisu, lokacin Yasin, sanda muka fara Yasin, lokacin daga Yasin muka fara, da ƙyar da ƙyar na kai ta, an yi man gyara ya fi nawa, na ma rasa inda zan yi. To sai na ji kamar ma in fita daga haddan. Don lokaci ana zuwa ana zuwa sai muka fara daga rabin feji ne, daga Yasin ne muka fara, dama bai kai feji biyu, bai kai feji ɗaya ba, kaɗan ne babu ai. To daga haka ne muka fara, amma kamata ka fara daga rabin shafi idan za ka fara hadda. Lokacin ya fi, saboda kada ka ɗauka da yawa kuma ya zo ka kasa yi. Don kuma abu na biyu, dole ka yi haƙuri idan kana hadda, saboda yawa wasu mutane za su fara sai kuma kaga sun bari saboda rashin haƙuri. Za ga cewa wai anya kuwa zan iya, anya ko a'a, kada ka yi haka. Kawai ka ɗauka, in ka ɗauka sai ka miƙe, saboda yawa wasu mutane da yawa za su fara sai su bari. Abu na gaba kuma shine zo dole ka yi haddan ƙwarai. Kada ka dinga yin haddan je ka na yi ka. Dole za ka makarantar mu akwai in na san su, sun sani. Ba su, sun wa'inda muka haddace din tare da su sun manta. Kawai ni kallon su nake yi, da wasan kawai za a ga suna ta yin abubuwan su da an hadda, kawai aka yi hadda aka ba da shi kenan. Kawai sai su ɗauka a ai shi kenan, wai shi kenan. Ni abin da yake ba su shawara kawai kowa idan ka ɗauka ka yi, ka ci gaba da yi. Sai kuma maraji'a dole ka yi, ka ware lokacin da za ka dinga yi, kamar a sati ko a rana za ka ware lokacin da za ka dinga yi, ka dinga yin haddan da muraji'a yana tafiya tare. Shine. Sai abu na gaba kuma za ka daure gaskiya. Za ka daure ka ci gaba da, kada ka ji tsoro ko kada ka fasa duk yanda aka yi, ko ka kwatanta yanda za ka iya yi. Sannan kada ka yi ci da zuci ake cewa ko, kada ka yi kamar kada ka yi sauri, kana sauri ka haddace haka ka haddace. Baya da kyau. Saboda haka nan za ka iya idan ka haddace ɗin da sauri kuma na baya ɗin kuma sai ya zama duk kuma ka manta su. Idan ka manta su kuma idan ka dawo za ka ci ka koma yin haddan su ko ka gyara, za ka ji abin yana da ɗan wahala kaɗan, ba za ka ji daɗin shi ba. Sannan ka fara da abin da za ka iya, kamar yadda na faɗa a baya, rabin shafi ɗin ko kuma aya 5 haka ko makamanta zuwa, kamar irin ayoyi surorin da suke da ƙananan ayoyi kamar su Suratul Safat haka, za ka iya yin su kamar aya irin haka 5, 7, 10 haka. Amma kamar sauran da suke da ɗan tsawo kamar su Suratul Zumar haka, za ka yi kamar aya 3 idan kana sabo. Amma daga ƙasa ya kamata gaskiya a fara hadda, haka malaman suka ce muna. Abu na biyu kuma shine abin nan, abu na gaba shine kada ka yi Wata rana idan kai missing, kamar idan nake yadda kake yi da rana da yake mu 'yan makaranta ne, idan kai da safe ko baka samu wata kana yi a so biyu ko so ɗaya, idan ka samu kai da safe ko kuma baka samu kai ba, kada kai da rana ɗaya ta kuce maka. Kada kai da kai ƙoƙari ka rama shi ko da wani lokaci ne. Shine idan ka fara fahimta zuwa gaba za ka iya ka ƙara, saboda idan kanka ya fara, kai da kanka za ka ga abin da kake ɗauka ma yayi kaɗan. Na taɓa tambayi malamin cewa shin zuma da su zaitu luban ɗin nan kuma da su zaitu luban da zabib suna sa ƙarfin karatu? Sai ya ce min to amma dai gaskiya ita zuma tun ta tabbata a nasi zaka iya shan ta da niyyar cewa zaka kana so haddan ka ta yi ƙarfi. Shine sai ya ce man to gaskiya zaka iya shan su tun sun tabbata a nasi da niyyar cewa za haddan ka kana so ta yi ƙarfi. Daga nan kuma da niyyar haka sai Allah ya taimaka maka. Amma gaskiya ya ce abin ko ni dai tun da muke haddi, tun da muka fara haddi ban taɓa shan zuma ba ni ba dai gaskiya. Sannan abu kuma na gaba shine Qur'ani yana da saurin kucewa, haka annabi ya ce, fiye da yadda ɗan taguwa yake kucewa a da baibiya, wanda yake fita a da baibiya. To shine. Sannan abu na gaba kuma ga masu hadda, yawan cin abinci ko ka cika cikin kai overload, a'a, saboda cikin ka idan ka cika ma zaka ji yawan yin kasala, ko numfashi ma da zaka yi dinga ji yana yi sama, ba za ma ka iya karanta Qur'ani da shi ba. Abu na gaba kuma shine sai za ka samu malamin da za ka dinga zuwa wurin shi, kana bashi yana karanta maka, ka karanta mashi ya ji in ka yi daidai sai ya baka, sai ka je gida ka haddata. Saboda akwai mutane da yawa inda suke a gida, za ka ba zuwa wurin malami su bashi haddan, sai ga daga baya kuma sun zo suna karantawa ko a sallah ko a wani guri, sai ga a ta yi musu gyara. Sai ka ji cewa za ka iya haddan, kada ka bari kawai. Akwai hanyoyi da dama waɗanda na haddace Alƙur'ani, waɗanda malamai sun raba shi kashi-kashi. Idan da mutum zai ɗauki aya ɗaya kullum, kamar bayan asuba ɗin da aka ce, bayan asuba idan ka gama ka samu minti 5 haka ko 10, ka ɗauki aya ɗaya kullum, kai aya ɗaya, cikin shekara 20 za ka haddace Alƙur'ani. Shi yasa aka ga yanzu mutum da za ga shekara 40, 50, tsohon haka da tijawa da yawa, in ka tambayi mutum ma bai wuce hizo 2 ba, juzu. Amma da yake mu da yawa nan ƙasashen mu, dai mu yanzu wuraren mu ƙasar Hausa su ne juzu, amma kowa su ne da ya kai nan shi kenan.